A ƙoƙarinta na haɓaka noman riɗi da taimakawa manoma, gwamnatin jihar Yobe ta samar da kamfanin sarrafa riɗi da babu irinsa a Najeriya akan kuɗi naira biliyan 3.6. Bayanin hakan dai ya fito ne daga kwamishinan kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido na jihar, Kaigama Umar, a lokacin da yake jawabi ga manema labarai a garin Machina. Kaigama Umar ya ƙara da cewa bayan wannan kamfanin sarrafa riɗi da ke garin Machina, wanda tuni aka kammala shi, akwai sauran irinsa guda uku da ake ƙoƙarin kammala gina su a garuruwan Potiskum, Nguru da Damaturu nan ba da jimawa ba. Ya ƙara da cewar ya haƙiƙance cewa irin wannan ƙoƙari na gwamnati zai ƙara taimakawa manoman don ci gaba da ƙoƙarinsu a ɓangaren, wanda kan iya sake haɓaka tattalin arzikinsu da na jihar Yobe baki ɗaya. A cewar sa, saninsa jihar Yobe ita ce kan gaba wajen noman riɗi a ƙasar nan, inda ake noman riɗin don kasuwanci, musamman a yankunan Gaidam, Yunusari, Nguru da Machina da dai sauransu a jihar. Alhaji Kaigama ya ƙara tabbatar da cewar kafa masana'antar riɗin zai taimaka wa manoman matuƙa, kasancewar a baya sai sun ɗauki riɗinsu zuwa garin Kano don sarrafa shi, amma yanzu nesa ta zo kusa.